A yayin da jiki da ƙwaƙwalwa suka kamu da kasala sakamakon aiki, karatu, bincike, dogon nazari ko al'amura na yau da kullum. Hakika muna buƙatar sinadarin da zai dawo da mu hayyacinmu.
Garizoli Cafe, manya ku sha. Garizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha. Namu ne, naku ne, abinmu ne mu sha. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, ni sai Rizoli Cafe. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala.
Rizoli Cafe shine na ɗaya.
A kowace rana idan gari ya waye, mukan fuskanci rayuwa zukatanmu cike da burika daban-daban. Muna rungumar sana'armu da dukkan ƙarfinmu cikin ƙwazo da hangen nesa. Muna bin burikanmu da ke cikin zukatanmu, burukan da za su haskaka gobenmu. Sannu a hankali muna kan kusanci ga cimma nasarar da muka daɗe muna fata. Rayuwa ba kullum take da sauƙi ba, sai dai zukatanmu sun zaɓi farin ciki da kuma dogaro da abokan tafiya da ke tare da mu da kuma ba mu ƙwarin gwiwa wajen tafiyar da dukkan harkokinmu cikin kwanciyar hankali. Manhajar na Batulisoft, manhaja guda da ta tattara dukkan bukatunku na yau da kullum, kama daga siyan data domin ci gaba da tafiyar da kasuwancinmu cikin salo na zamani da kuma morar dukkan damarmaki na rayuwa da ta bijiro mana. Siyan kati a kowane layi kan farashin ƙasa da ₦100, biyan kuɗin wuta, siyan katin duba jarabawa, sabunta subscription na talabijin kamar su DSTV, Star Times, GoTV da sauransu. Maza ku sauke manhajar na Batulisoft a yau daga Play Store ko App Store domin rayuwa cikin sauƙi.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Rizoli Kirima.
Sai kin gama sha?
Ni ma haka Abba. Rizoli Kirima shine makula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni man jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Na'ima, na zo ne mu koma tare da ke.
Hakan abu ne da ba zai taɓa faruwa ba.
Amma me zai hana shi faruwa?
Kin fi kowa sani.
Abin da kike tunani fa ba haka ba ne.
Ba tunani ba ne. Gaskiya ne cewa Maina ba sona yake ba, tausayi na yake ji.
Da so da tausayi ai duk abu ɗaya ne. Wani lokacin ma har gara tausayi, saboda ba za ka taɓa cutar da wanda kake jin tausayi.
Rayuwar aure soyayya da kulawa take buƙata, ba tausayawa kaɗai ba.
Duka za ki samu idan dai har kika koma ɗakin mijinki.
Ba ido makaho yake gudu ba, ya san ba zai samu ba ne.
Wallahi Na'ima, Maina yana son ki.
Bai kai yadda yake son ki ba. Domin idan kina tare da shi, ba na samun nutsuwa ko attention ɗinsa.
Na'ima, don Allah ki bani dama mu gyara duk wani abu wanda ba daidai ba. Ciwon ya mace na ya mace ne, domin ni na ɗau wannan maganar da gaske. Don Allah ki yi haƙuri ki tashi mu koma ɗakin mijinki. Mutuwar aure wallahi babu daɗi.
Salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam. Oyoyo Abban Zayat. Mutanen Abuja. Sannu. Ya gajiya?
Alhamdulillahi.
An sha hanya.
Lafiya ƙalau wallahi.
Daga tafiya kuma a dawo sai kwana?
An ce tafiya kai ne da ita.
Ba ita take da kai ba.
Me wannan ko kuma suke a nan?
Oh, ajiye su nan nai wallahi. Na manta ban kwashe su ba.
Kin ga nan wajen ƙofa ne. Kuma kin ga ta bayan inda Balaraba tafi zama ne a yanzu. Yanzu kin ga duk yadda zaki sa speaker ko ya zaki dan buɗe sautin damun ta zai yi. Kin gani kuma ba na son wani rikici a sake kawo tashin hankali. Dan Allah ɗauke daga nan.
Ba damuwa, zan ɗauke. Abinci na yi maka. Da na shiga na yi wanka sai na ɗauke.
Ɗauke dai yanzu dai na ce miki. Eh, a ɗauke.
To shikenan, za a ɗauke. Sannu da zuwa.
Kin san ilu ce take jabau.
Uwar gida ba kya competition, kin fi su aji a kowane section. Ga ki da kyau ga kuma fashion ga shagwaba.
Hello Umma. Gani na zo ofis ɗin yayan baya nan.
Ba confusion, gun mai gida kin zarce emotion. Kin kama gidanki.
Eh, zan jira shi, daman da kika ce in zo in ba shi haƙurin ne shine na zo. To shikenan.
Ramadan, wai me zan maka ne? Eh? Me zan maka? Sai ka ce maye? So kamar yaya? Ban gane so ba, a ina ake yin ta? Kai ba yanzu ba dan Allah. Ai na ga yadda auren yake a yanzu. Wasu mazan ƙarya ne da su, wasu cin amana, wasu nuna fifiko. Ko? Ni zaka ce ba za ka yi wa kishiya ba? To ko ba ni da wayo wannan na san cewa wannan wayo ne na ɗa namiji. Nawa akai? Ai idona ya kwashe mun. Ni fa barka jin gaya maka. Ni namiji Allah ɗaya zai gaya min in yarda da shi. A? Ƙwarai da gaske. Akwai abin da na gani da idona ba labari aka bani ba. Wai mai da ni kai rediyo ko menene da zan zauna ina baka labari. To bari in baka misali. Dan uwan mu yayi Tahir. A gabana ya ɗau uwar gidan shi ya tafi da ita ƙasar waje. Haka ya bar amaryar ga ciki ga 'ya'ya fal ɗaki. Ko ya gaya mata inda zai je bai yi ba. Na haka ni ka gani fa ban yarda da soyayya ba.
Yanzu haka tana kwance a asibiti, rai a hannun Allah. Dan Allah dan Annabi Ramadan, ka rabu da ni. Soyayya ce ba zan yi ba. Ni tun da na ga wannan abun, wallahi zuciyata ta riga ta bushe.
Ki amsa min kirana, he he he. Ki amsa min kirana.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna, wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna, an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafri da kuma maganin hypertension, wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na a nan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Niger, inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafiyar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're going to say economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Dan kai na dace, kuma da kai na dace, dan allura ne kai cikin ruwa, ka bar ruwa, zan sha ruwa.
Ina wuni, Baba Zai?
Lafiya lau.
Anti Balaraba ne tun dama ta yi farfesun kifi, ta ce in kawo maka.
An gode.
Tunda ka ce Anti Zubaida bata iya ba, kuma ta ji kaman kana mura.
Ke, shikenan, ban magana, me abin nan?
Dawo, dawo, dawo. Ɗauki, ɗauki farfesun nan ku tafi da shi.
Za ki ji bata gane.
Bata gane me ba. In kika ƙara dawo min da shi, wallahi da ke da shi sai na haɗa kanku da bango. Da Allah fitar min da shi a gida.
Yanzu baban zai zuwa kai ka gaya wa Balaraba cewar ban iya farfesun kifi ba?
A'a, ba haka ba ne ba fa, ba haka aka yi ba fa. Ki saurara ki ji. Kai, gaskiya farfesun na yi matuƙar daɗi. Ki har ya fi wanda Zubaida take mu.
Allah.
Allah ko ai ba mahaɗi.
Ai ka san wani garin ya fi gaban kunu.
Amma da yake ita Zubaida ba ta son kifi ne. Wataƙila shi yasa an ta farfesun kifin baya daɗi.
Duk da haka dai, ai ka san girki hannu ne.
To kuma dai menene ne? Da ke ɗin da ita duka Allah ya muku albarka.
Amin ya rabi. Dan Allah ka daina min zantanta a gidana, don kan in je in faɗi wani abu a ce na yi gulma.
Ni abin da na ce, sha ne ke farfesun kifi bai dame ki ba. Wataƙila shi yasa baki iya ba. Ni abin da na ce kenan.
Amma dai ban ji daɗin wannan abun ba wallahi. Baka kyauta mun ba.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Amma ni sai na ga ai da ma baki ce a mayar ba. Ni ba ci zan ba.
Baban zai, ni ce nake da ikon ciyar da kai yanzu. Don haka babu wata gardiya da za ta kawo maka wani abinci yanzu ta ciyar da kai. Ranar girki na ne fa.
Shi kenan, ai haƙuri, magana ta wuce. Zan je ofis. Akwai saƙo da nake so in tura Abuja.
Ba damuwa, Allah ya sauke ka lafiya.
Amin amin. Ni sake yin haƙuri. Sin.
Ta koro ni ta ce ba a so.
Shi kuma me ya ce?
Cewa ya in je kawai.
Yanzu yana ina?
Baya gidan, ya tafi ofis.
Kai. Je ki ga kicin ki aje.
To.
Hello? Eh, kana ji na? Oh, okay, to ka tafi ofis ne na mashe. Eh. To shikenan. Hello? A'a, to ya za a yi? Ayi ka san jinkanta take yi ita Hadima. Kasur guma mandiya. To shikenan, ba matsala, zan aiko maka da shi ofis ɗin. I love you. In gaya miki ke kaɗai kika san dawar garin?
Ba ni za ta yi bariki ba, ta ga iskanci.
Matar Hadi ce, uwar gida gun Hadi.
Hadi, ina son ka fiye da yadda nake son kaina. Burina ne yanzu in faranta maka rai yadda zaka ji hankalinka a kwance.
Zubai da shashi gare ki, ki wata.
Kamar ya in rage murya, ya zan yi rage volume?
Aka same ki da mijinki Hadi.
Gidanmu ne fa. Ka bari mu sha soyayya. Taka mana. A'a.
Sha kallo giwar gida. Kin ga ta kowa ta ki ta yi wuyar gani.
Abadi, abadi, ka bari, ka bari. Ni don Allah ba na so, ka bari. Haba. Haka ka iya rawa?
Sarauniya, zinariya, Zubaida ce uwar gidan Hadi.
Ya Allah, Allah ka ba wa Anti Laila lafiya. Allah Ubangiji ka tashi kafaɗinta. Haƙiƙa na taɓa kuskure da na gaya mata wannan mummunan labarin. Gashi yanzu tana asibiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah, Allah kakka bari wani abu ya same ta. Wani abu ya same ta na shiga uku. Inna lillahi wa inna
Mijina.
Na'am.
Na sa mana kiɗa mai rawa?
Na'am.
Na ce na sa mana kiɗa mai rawa?
Kamar yarawa. Lafiya kalau kuwa. Ko sai in tashi mai rawa?
Ah, to ai soyayya ce.
Ko sai in tashi ne da ke kawai mai ta tiƙar rawa. Ai na girma da rawa yanzu. Sai dai yara.
Ni ma me yasa ne komai sai an nuna min bambanci?
Kamar yadda ban gane.
Na san fa kana yin rawan nan, kawai dai ka ce ba za ka yi tare da ni ba ne.
Balaraba, ni ba na.
Ah, ta yaya zan yadda bayan na san kana yi?
Ikon Allah. Ah. Wai me ke damun ki ne, Balaraba?
Kawai dai shikenan, amma magana baka rawa ba zan taɓa yadda ba wallahi.
Ni ban gane ba. Ki taɓa gani ni gidan kwambo?
Kawai dai mu ban magana shikenan, ba za dai kai rawa da ni ba ne.
Marhabanku da dawowa rayuwata.
Lalle ga rayuwarka, ga mu nan mun dawo.
Lalle kam haka, kuma na yi matuƙar farin ciki da dawowarki.
Idan na ɓata maka rai, don Allah kai haƙuri.
Baki ɓata min rai ba, Na'ima. Kina da matuƙar muhimmanci a rayuwata.
Na gode. Bara na je ɗaki.
Ɗakin da kika gudu kika bar shi ba. Runaway wife. Welcome back.
Thank you.
Uwar gida, na gode da kika shawo min kanta.
To ai matsalar ka ta wuce. Ni ma bari in je ɗaki.
A'a, ki dan tsaya mana mu dan sha hira.
To ai yanzu lokacin ƙanwata ne. Sannan ina so in gaya maka ina so in je umara.
Umara kuma?
Ina so in yi addu'a akan yaran mu da ya ɓata. Allah ya bayyana shi. Da kuma wani buƙatu da nake nema a gurin Ubangiji Allah ya biya mu.
Da kin sanar da ni, ai da ta riga mu ce.
To ai bai kamata mu tafi tare ba saboda maganar ɓatan yaran nan. Kaga har yanzu ba a gan shi ba.
Haka ne kuma.
Sai da safe.
To Allah ya tashi mu lafiya.
Yau ba zan iya ba, ba dan ba na so ba, zan yi zama da kai na mutunci harkar so bai yiwuwa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Hajiya gani.
Tanimu baka abu da sauri. Karɓo na abu.
To.
Kana ji? Ka je ka kai wa Alhaji mai gida. Ka je ɓangaren Balaraba ka kai masa ka ce in ji ne. Kana ji? Idan ka je ka gaya masa singlet ne da gajeren wando. Na san yana buƙata shi yasa sai na siya. Ka kai masa ka ce in ji ne.
To Hajiya, idan na je zan je mishi singileti ne da gajeren wando ki bani in kai mishi.
Eh.
Sai in faɗi haka.
Ka faɗa da ƙarfi ma.
To shikenan an gama. Na shi Hajiya, 2000 da kashe za ka ba ina ɗan so in ɗan shi burodi.
Tanimu, jiya ba na baka ba? Yau ma kuma me kake da kuɗi ne wai? Da Allah wuce bani da shi.
Jiya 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 ne, yau ma yau ne ai Hajiya.
Gaskiya mata da neman rigima suke. Yau yanzu fi sabidillahi ba neman faɗa ba. Bayan Anti Zubaida ta san Alai yana gidan Balaraba. Amma wai ta sai singileti da gajeren wando wai ta a kai mishi. Kalle shi ba. Ko don sabida ya gumama wancan ɗin ne oho.
La ilaha illa, kuma guda biyu biyu. La ilaha illallahu. Kai, kuma mai kyau ne ba. La ilaha illallahu. Wannan ɗin shi ɗin singileti ɗin ne ko? Kai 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 kai. La ilaha illallah. Kashe har da babba da ƙarami da babba da kai. Aradu wannan mai kyau ne ko in ɓoye shi ne in she uku ya ba. Salan kuma ya irga. Bari ka gani. Hai mu kai muhi, mu babu ruwanmu, mu ɗan aike ne. Mu ma ishe mu tsaya sai ya saka za mu taho sai mu jira. Ba abun da ya dame mu.
A Balaraba.
Ina jin ka.
Ina so mu yi tafiya zuwa ƙasa mai tsarki gaba ɗayanmu.
Ni da kai?
Da Zubaida. Kin ga idan muka je can za mu yi ibada tare. Mu je Ka'aba mu roƙi Allah tare. Duk wannan rikici Allah ya yi mana mu samu zaman lafiya.
Ai ko ba zan jera da ita ba wallahi. Sai dai in ku je da ita ku dawo. Ni ma sai mu koma da kai.
Amma ya kashe kuɗin zai yi yawa.
Ni kuma ba zan je da ita ba, don na tabbata idan muka je tare ba lallai ibadar mu ta karɓu ba. Don na san sai mun yi faɗa. Kuma kaga ba kyau faɗa a ƙasa mai tsarki.
Wato ni dai ban san lokacin da za ku dawo hayyacinku ku dawo hankalinku ba.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Amin wa alaikum salam.
Yo Hajiya Zubaida ne ya aiko ni ya ce in kawo ma Alhaji wannan.
Me a ciki?
Ta ce min wai singileti ne da gajeren wando ta siya ma Alhaji.
Kai kuma da yake wawa ne sai ka zo ka buɗe magana cikin mutane.
Yo ai Alhaji ce min ta idan na zo sai in faɗi shi da ƙarfi.
Kuma ita ba za ta iya bari in dawo ba sai ka ce zan bar duniya.
A'a Alhaji, ai ta yi kyan kai. Tanimu kawo. Ka ce mata ka bani, ni ka bawa a hannuna.
A'a ba komai. Je ka samu a mota.
A'a, tsaya Tanimu dakata. Wannan hidima ai sai da tukuici. An shi wannan. Ka ce mata an gode, Allah ya saka da alkhairi.
To Hajiya an gode. Allah ya saka da alkhairi, zan gaya mishi.
Ka gaya mata. Yauwa, zancen zuwan mu ƙasa mai tsarki, da ni za a fara ko da ita?
Za mu yi dai wannan magana ba ta dai tukunna.
Ai, Hajiya na dawo.
Tanimu.
Ai, Hajiya.
Kana ya kaje?
Na je Hajiya.
Me ya ce?
Ai ya ce wai a sa shi a mota.
Okay.
Wannan ɗin Hajiya Balaraba ne bani tukuici.
Tukuici? Balaraba ce ta baka tukuici? Eh lalle yarinyar nan ta riƙa. Ni za ta nuna ta fara koyar sharrin makirci? Kana ji? Maza maza ka je ka mai da wannan kuɗin kuɗayen banza kuɗin maza da Allah ka je ka mayar mata.
Ai wallahi baran bayar ba. Ni za a yi fa asara. Na ta roƙon ka na ka bani 2,000 kashe mini wai baka da shi, yanzu na je shi ya ƙara 1,000 kai ma kashe mayar. Billahi ladi shewa zan ya faɗi a hanya. Wallahi baran ba shi ba.
Don me zaki sai kaya singlet ki sa a kai min can gidan? Bayan kin san dole ne zan da nan gidan.
Ita ma me yasa ta turo maka da farfesun kifi bayan ta san cewar kana gidan nan?
Au. Wato daman kyautar ma ba ta Allah bace, kawai don ki tada fitina ne? Zubaida kada ki lalata kanki, dan na san ke ba haka kike ba.
Karan bana shi ke maganin zoman bana. Idan ta min kankara dole in mata na itace.
Sai an jima.
Ai ko ba komai na ba da ruwa. A banza.
Buƙatar maji hajji sallah yanzu kuma zan ɗora mata wani baƙin cikin sabo fil wallahi. Yanzu ma zan tashi in kunna speaker.
Hadi, dan Allah na fi quality. Ka ɗaga murya, habba, ka ɗaga murya, ba na jin ka sosai. Allah, ni ce mai quality?
Matar Hadi ce, uwar gida gun Hadi, a gidan rana ce, haske mai haskaka Hadi, wata kobora ce, kuma tana ce, Zubaida sha shagaliki, ki wata ya a gidanki, zuwa aka aka same ki da mijinki Hadi.
Na nan zuciyarta tana can kamar za ta fashe. Wallahi sai dai ki fashe ki bindiga. Ni za ki kunta bakin ciki, wallahi dai mu sha shi tare da ke. Kaɗan ma kika gani.
Hello?
Hello? Balaraba, ya kai?
Ka ce min ka tafi ofis, ashe kana gidanta?
Gidan wa?
Zubaida mana.
Haba, kana ofis? Ai tun ɗazu na ƙaraso.
Wai da gaske kana ofis?
To zan miki ƙarya ne? Lafiya dai ko?
Shikenan to, sai ka dawo. Kuma fa kamar abin da yake faɗa gaskiya ne. Gashi inda yake babu wani alamar hayaniya. Kamar yana ofis. Ni za a rena wa hankali kuma? Wato duk abubuwan da take yi ƙarya ne ma kenan. Oh, ashe dan a cusa mu haushi ake yi. To, shikenan, yanzu aka fara wasan wallahi. Allah ya sa tana da players 11 masu jini a jika waɗanda za a buga da su.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har gidan Sai Dahir Kori.
Mutanen Kano ta Dabo. Don
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Sai Dahir.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Albishirinku mutanen Yamai da kewayenta, yau nesa ta zo kusa. Allah ya kawo ni a garinku domin gudanar da aiki na kamar yadda mutane suka sani. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, titi wanda ya nuhi Tandiga mai da ka zo daidai station BM, sai ka kira lamba ta kamar haka: 99 01 48 54. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamu, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi. Yawanci za ga bai bar mace ta armi. Wata kuma ko da ya barta ta armin, zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana mata aihuwa ne kwata-kwata. Wata kuma za ta samo ciki amma sai ga cikin ya ɓare. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan al'amuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne, ya yi kauro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuwa mutum cututtuka cikin jikinsa. Yanda al'amura na yake, kamun in kora iska sai na sa ajiyar da yama a jiki ya kwashe, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada. Sannan inda yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin. Matuƙar ka riƙe, za ka ji wurin nan take ya bar ciwo. Mutane sun sani haka ne lamarin yake insha Allah. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa biro na na Mun Wadata. Da sun zo sai su kira lamba kamar haka: 92 20 68 77. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne. Ka je tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a da ƙaton gawo, za ka ga inda hanya ta rabu huɗu. Za ka tambaya da Malam Taso ɗan gado, za a gwada ma wurina da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe daidai Rangaza.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Dan kai na dace, kuma da kai na dace, dan allura ne kai cikin ruwa, ka bar ruwa, zan sha ruwa.
A kun fito?
Mun fito.
Ah, ta fito da ita ce mai tafiya Saudi.
A to ga ka mai rakiya? Ai san ce kun kaɗan riƙe mata akwatin mana, ya zaka bar matafiya ta riƙe akwati?
Dan kishi da
Ki da ki gaya masa.
To Allah ya kiyaye hanya, Allah ya kai ki lafiya, ya dawo mana da ke lafiya, Allah ya ba da abin da aka je nema.
Amin ya Allah.
A mana addu'a dan Allah.
Kai.
To, kin ga ki sauri ki tafi. Saboda kin san jirgi ba kawan mota ba ne, ba a jira. Ko ce
Direba ma yana waje. Amin amin.
Ba.
Ba.
Yaya, wallahi Anti Zubaida ba ta da kirki. Duk abin da ke faruwa tsakaninka da matanka, duk ita ce makasudi, kuma wallahi yaya na ga kwata-kwata kai ba ma ka ganin laifinta.
Ke, kamar yaya?
Haba yaya, duk kalan makircin da take yi, ta yi wannan ta haɗa waccan masifar, ta haɗa wannan makircin, amma duk kai baka gani.
Ke? Matar ta ke cewa tana haɗa makirci? Are you in your senses?
Wallahi yaya, gaskiya nake faɗa.
Ke, to ƙarya ne, bari in gaya miki. Zubaida tana da kirki. Tana da mu'amala mai kyau da mutane. Ita matsalarta a kaina ne take wasu abubuwa. Kin gane? Ita bata yadda wata ta matso kusa da ni ba. To in dai a kaina ne, in mutum ya kalle ta sai ya kama ba ta da kirki. So wannan shine.
Yaya, kai fa namiji ne.
Allah ya halatta maka auren mata har huɗu. Amma kuma fi sabilillah mace ɗaya sai ta zo ta hana ka rawa gaban hantsi ta wani haba.
Kanwalli kenan. Wato ba za ki gane me ake nufi da kishi ba sai lokacin da Allah ya sa kika yi aure, kina zaune da mijinki, aka yi miki kishiya. To zan gani maybe you sing a different song. Maybe za ki dinga wannan magana na cewa ai mace ta san namiji huɗu.
Wallahi ni da yaya bana tsoron kishiya, ai kowace da halinta za ta zauna. Bari in ɗauko ruwa a kicin.
Yaro bai san wuta wuta ba ce sai lokacin da ya taɓa tukuna zai gane.
Wannan direban gashi yana ta jiran ki, mun tsaya muna ta ɓata lokaci.
To sai Allah ya dawo da mu lafiya.
To, ina ta jin ba daɗi wallahi.
Na me fa?
Ba na son rabuwa da ke, kin san har na fara jin kaina yana mun ciwo.
To ai sai ka nemi magani ka sha.
Zan sha, amma kina isa ki kira ni da Allah, in ji murya kun isa lafiya.
Insha Allah zan kira ka. Ai ko ba zan bar hankalinka ya bar kan Na'ima amarya ba. Kashe wayata zan yi. Saboda na san ina sauka za ka dinga kirana. Duka mai da hankalinka a kaina, ba za ka mai da hankalinka a kanta ba. Wannan tazarar da zan baku, Allah ya sa ka samu lokacin da za ka dinga bata, ka so ta kamar yadda kake so na.
Kin yi shiru?
Ah, ba komai.
To, mu je, ga direba yana jira kai ki airport.
Har sun tafi ne?
Eh, sun tafi. Kai.
Ya dai?
Kaina ne ke ya fara min ciwo.
To ko asibiti za mu je?
Ah, ina ganin in na ɗan samu magani na sha na kwanta, ina ganin zan ɗan samu sauƙi.
To mu je mana in baka magani. In ya so kaga sai ka kwanta ko?
Eh.
Sorry.
Yau.
First wife, uwar gida ce first wife, ita ce first love, uwar gida ce farkon soyayya.
Tanimu! Kaga baro gate ɗin nan ka zo, yi sauri.
To Hajiya.
Wadda ta zo girma da arziki, ku yi zama na arziki. Wasu matan.
Yawa gani Hajiya.
Yawa na ji kiɗa ne a ɓangaren Zubaida, na cewa ya kunna.
Ai Hajiya ne ya kunna kiɗa.
Oh, ita da waye kuma?
Ai ta kaɗai ce take kunna. Wani lokacin ma ina jin ta tana ta surutun ta ita kaɗai.
Ok, kana nufin mai gida baya wajenta?
Ai ya fita tun ɗazu da safe.
Yanzu abin da nake so kai min, ka zagaya ka buɗe min ƙofa. Gani nan zuwa.
To Hajiya, lafiya?
A'a, lafiya lau, kar ka wani damu. Babu abin da zai faru sai alheri. Kuma idan an gama, zan maka sallama mai kyau mai tsoka.
Kai kai kai, ai Hajiya har da gidan haɗa maka.
Yawwa. Je ka, gani nan zuwa.
To Hajiya.
Uwar gida ba kya competition, kin fi su aji a kowane section. Ga ki da kyau ga kuma fashion, ga shagwaba ga kuma
Kuɗi miliyan 50 nauyi ko ya kuɗi suke. Ah. Hello, Balaraba.
Hello Abdulhadi.
Ya aka yi? Eh, ina office.
Dan Allah ka zo gida. Dan Allah in ka zo kar ka shigo da motarka. Kawai kai parking a waje ka shigo ciki.
Me yake faruwa, Balaraba? Menene?
Zai fi kyau ka zo ka gane wa idonka dan Allah. Ba wai wani matsala ba ne ba.
To shikenan, ga nan zuwa.
Yawa, dan Allah kar ka manta. Da ka zo ka ajiye motarka a ƙofar gida ka shigo da ƙafa. Shikenan, sai ka zo.
Zubaida farin mata, Zubaida giwar mata, an gaida Zubaidar Hadi. Matar Hadi ce, uwar gida gun Hadi, a gidan rana ce, haske mai haskaka Hadi, wata kobora ce, kuma tana ce, Zubaida sha shagalinki, ki wata ya a gidanki, zuwa aka aka same ki da mijinki Hadi. Uwar gida sha kallo giwar gida, kin ga ta kowa ta ki ta yi wuyar gani. Ke ce farkon so, wasu ko sai kale. An buga da ke an barki, ko da an ki sai an biki. Sarauniya, zinariya, Zubaida ce uwar gidan Hadi.
Zo, kar ki buɗe idonki amma.
To. Ni dai wannan wani irin surprise ne, an maida ni makauniya.
A'a, a makancen kike yanzu mana. Zo, kar ki buɗe idonki.
Okay.
Zo. Zo, to ya isa. Yanzu buɗe idonki. Buɗe idonki. Kalli sa. Me ta ga an rubuta?
Zinariya Mosque? Masallacin Zinariya? Me zan gani haka, Tahir? Masallaci ka gina da sunana?
Ƙwarai da gaske. Na yi wannan ne domin in tabbatar miki. Ko da ta Allah ta kasance baki haihuwa. Aƙalla idan na ga masallacin nan ai ba zan manta da ke ba ko?
Ki yi haƙuri Zina. I am sorry. Wallahi ba da gangan na ƙi dawowa.
Ba wannan ne yake ɗaga min hankali ba. Ashe Tahir za ka iya mancewa da ni?
How? Ban mance da ke ba. Ban san me ya faru ba ne. Amma ba gashi na dawo ba yanzu?
No Tahir, baka fahimce ni ba ne. Na yi mafarki ne wai na mutu ban haihu ba. Kai kuma bayan wasu shekaru ka tsufa. An tambaye ka ni ka ce wai baka san ni ba. Wai ba ma za ka iya tunawa da wata mai irin sunana ba. Ashe Tahir za ka iya mantawa da ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma fa kar ki manta fa ke fa kike cewa mafarki fa ba gaskiya ba ne. Ba zan taɓa rabuwa da ke ba. Za mu rayu tare, za mu tsufa tare, za mu mutu tare.
Tahir, idan na mutu ban haihu ba, babu wani abu da za ka kalla ka tuna da ni. Abin da ya faru jiya da yau, shi yake neman ya gaskata min abin da na gani a mafarki. Ka ƙi ka dawo gidana, saboda can jininka yake, can 'ya'yanka da uwar yaranka suke. Wannan ya nuna min wacce ta haifa maka 'ya'ya ta fi ni value da mahimmanci. Ko ka faɗa Tahir, ko kar ka faɗa. Na san dole wata rana za ka manta da ni. Na yi haƙuri, na yi accepting haka, saboda na san wannan lokacin yana nan zuwa, tabbas zai zo.
Zinariya, ina son ki sani, na yi alƙawari ba zan manta da ke ba duk rintsi duk wahala.
Da wannan masallaci ba ma ni kaɗai ba, tarihi ma ba zai manta da ke ba. Gida ne na siya aka yi masa wannan rubutu. Yanzu za a zo a ɗan gyara za a mai da shi masallaci. Wannan masallacin shi zai tabbatar miki ba zan taɓa manta da ke ba. Musulman wannan unguwa ba za su taɓa manta da ke ba, tunda za su ringa hamsa salawat.
Na gode Tahir. Na gode. Na gode Tahir.
Ba damuwa.
Hello? To, okay. Okay, ga nan zuwa.
Lafiya, me ya faru?
Mama Rahila ce mahaifiyar Laila ta kira ni a waya. Laila tana naƙuda. Shine ta ce in same su a can asibiti. Ina ganin let's go mu tafi can kawai daga nan ko?
Masha Allah.
Allah ya sauke ta lafiya, amma kai haƙuri, abinda za a yi ko za ka sauke ni a gida sai ka wuce. Amma tunda emergency ne ka tafi kawai, ni zan yi order Bolt. Bari in yi Bolt in kauce hospital in kawai. No, don't worry.
Haba Zinariya, amma kin bani mamaki. A ce Laila tana naƙuda, na ce ki zo mu je asibiti mu duba halin da take ciki, amma ki ce a'a. Zinariya, ki ce min ba za ki je ba, wannan wani irin zama ne muke yi?
Wallahi ina gudun matsala ne. Ba na son problem ne, Tahir.
Ok, wato abin da za a haifa min shine matsalar ko? Ba damuwa, ki Bolt ki tafi.
Wallahi Tahir, ba haka nake nufi ba. Try to understand.
Understand what?
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'innan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
How about a house? A new one? A mansion?
No.
Haba masoyiyata. I get you a car.
I don't want a car. The one I have doesn't have any issues.
The Maldives. Yes, I got you.
No.
Uh-uh. Already? Bafi furniture? Really?
Why settle for less when you can start your home with Bafi? At Bafi, there are great wedding packages for those who say yes. Visit www.bafihomeng.com or any of our showrooms for amazing deals and offers. Don't trust words, trust Bafi.
Ƙanwata na gani a ɗakinsa, kuma ga mahaifiyanmu nan. Mun yi masa yarjejeniya, mun ce babu shi babu ita, kuma kawai sai muka neme ta muka rasa. Ina zuwa ɗakinsa sai na gan shi yana ƙoƙarin cire mata kaya.
Yaya Fadil, ka ji tsoron Allah. Iya ɗakin kawai ka ga na shiga, amma bayan haka ba ka da wani abu da za ka faɗa, kuma babu abin da ya faru.
Muddin ina raye ni dai, idan ina numfashi, wallahi ba zai taɓa auren ta ba, dan ba zan bari ya aure ta ba. Gwara in karta da ya aure ta wannan ne.
Wallahi idan aka raba ni da Nawaf, babu wanda zan aura a matsayin miji, babu wanda zan iya zama da shi.
Wannan gayyatar ta da kai ta shigo ɗakinka zai iya ɓata maka komai a rayuwarka. Sa'ilin zai iya zuban maka da mutunci a idan al'umma. Sa'ilin nan danginka da 'yan uwanka duk za su fahimci wani abu na rayuwarka wanda ba mai kyau ba.
Wannan abu kuma da ya mana, Allah zai saka mu.
Wallahi cire soyayya Asalamiya a raina ba ƙaramin abu ne mai tashin hankali.
Wallahi Umma, ni ba zan iya rayuwa ba tare da Nawaf ba. Wallahi ina son shi. Wallahi sai dai ta abin da za a yi a yi, amma ba wanda ya isa ya raba ni da Nawaf.
Wallahi bata isa ba, duk abin da za ta sai dai ta yi, amma wannan ɗan iskan ba zai aure ta ba. Ya zama dole mu ne za mu zaɓa mata wanda zai aure ta, mai mutunci, wanda ya san mutuncin iyayenta, wanda ya san darajar mutane.
Wallahi yaya baka isa ba, tunda ba kai ba ne ka haife ni.
Ai ka dinga mata irin wannan izaba har ranar yau mata kulu, har sai ta cire ɗan nan a cikin ranta.
Dakata! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah ya kamata hankalinku ya dawo jikin. Ba a ɗaukan hukunci cikin zafin rai. Ya kamata ku gane cewa da hankali ake samu a samu mafita, amma ba wai da wannan yanayin da kuka ba.
To yanzu ne daidai lokacin da ya kamata a ce ka sanar da ni komai.
Duk abin da ya samu matar ka zan aura. To wallahi tallahi, wallahi tallahi sai ne masa abin da zato bai taɓa zata ba.
Shi kuma hauka yake, kuma mu ma za mu nuna mun fi shi hauka. Haukan namu mu ne lasu. Haukan namu mu ne lasu.
Inda duk mutum ya ga ‘yarka, to ba wai ya tare ta a titi a ƙulla abin da iyaye ma ba su sani ba.
Sai ka bincike su, ka san waye shi, wa ya yake, ya asalinsa yake.
Aslamiya, ya na ganki a nan kuma?
Ya ba za ka ganna a nan ba, tunda kai kana tsoron ka je inda nake.
Aslamiya, dan Allah kake da Aslamiya!
Har inda kake.
Son zuciya ne, saboda iyaye sun hana ka ‘yarka sai ka kama ka kashe ta.
A cikin ƙanƙanin lokaci farin ciki ya koma baƙin ciki.
Kama ta dan Allah ku shiga da
Munafiki, kashe ta.
Ta shari'a wallahi sai a lahira.
Ai ba za ka ganta ba, domin a inda ka yadda gawar, a nan ka yadda wayar.
Ka bayyana wa duniya gaskiya ko kai ma ka ja wa kanka zuwa lahira.
Dan Allah kin ga ki haƙuri. Wallahi wallahi ban shirya zuwa lahira.